Yawwa, ba wani in case mu wuce kenan. To daɗa jiya mun ɗauko batu, nake cewa suratul shu'ara'i tana magana ne daga farkonta akan wulayata amirul mu'minin alaihi salatu wassalam. Duk da an daɗe ana jin fassarori misali ba ta wannan sigar ba, mun kuma makarantar mu ta 'ya'yan annabi ce, shi yasa muke karkatar da karatun mu daidai da yanda iyalan annabi suka fassara Qur'ani. Kuma alabashi ba kuma mun ci wancan ma da ake ba haka ba ne, kawai yanda nace Qur'ani yana da sama yana da ƙasa ko, sai nace mun shiga underground din ne muka dan ɗauko wasu abubuwa saboda a gane akan me muke rayuwa. An lura? To shi ya zama muka kawo wannan batu ce. Dalili ma kuma shine Allah yana gama maganar waccan sai ya ɗora da batun Annabi Musa da Haruna, dan a gane wani issue, wani topic ne Allah ake tattaunawa a kai. Da ya ɗora batun Musa da Haruna kuma na ce a manzo Allah ya ce mana abin nan, Ali minni bi manzilati Haruna min Musa. To shine ake ta kawo mana abubuwan da ake fafatawa. Yanzu an zo amsala na yanda Fir'auna ya yi wa'azi da yanda ai Musa ya yi wa'azi fama da Fir'auna, mu da Fir'auna. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fama da fir'aunonansa, shi ma Imam Ali ya fama da nasa fir'aunonin. Yanda wannan fir'auna yake wa Musa, haka nan fir'aunan Muhammad ya rinƙa masa, wato Abu Jahl. Haka nan fir'aunonin Imam Ali suka rinƙa masa. Ilo ne ya ce waye fir'auna? Ce ka ta kalla da mai ganin mu ba za mu gaya ma wannan fir'aunan na Imam Ali ba, amma shi ma irin wannan maganganun haka ya dinga wa Imam Ali alaihi salatu wassalam. Ka gani ko? To kila wani zai ce waye fir'auna? Ka je ka abin nan in ka sha fura sai ka dan dudduba ko mai dan sanyi sai ka dan dudduba. To shine sai yake ce mana can baya a fir'auna da ya ga ta koke masa inda Musa ya bashi hujjoji daban-daban, kawai sai ya bushi iska ya ce wai alam nurabbika ya Musa abin nan fina walidan wa labista fina min umrika sinin. Ba mu ne muka rene ka ba, muka riƙe ka ka zama mutum, shine za ka taso kai mana tawaye. An lura? Ka ce za ka yi mana haka, rinka kashe mabina dan ya saba da kai. Eh, haka yake tambayar abin da ya shafi a Musa alaihi salatu wassalam, shi Fir'auna kenan. Wai gori ne nan yake masa, an ƙure shi. Wa fa'alta, muka riƙe ka haka tashi ka zama matashi. Wa fa'alta fa'ala ta kallati fa'alta, kai aika aikar da ka aikata. Wa shine nan wannan mutumin da kibidi da almajina Annabi Musa da ke tattauna da ya ce ya haɗu da su, aka ce hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi. Ka gani ko? Fa wakhadahu Musa faqada alai. Musa sai ya dan ture wannan ya ce kai dan tsaya ma, ya ka san abinka da ba'ami. Yanzu wani ko gaban malam turu ko haɗu da wani wawan ila ya zaburo ya ce zai gege ce gafarta malam dan tsaya mana. To kawai daga malam turu ya ce gafarta malam dan jira mana, ai magana miki, kawai sai ya faɗi ya mutu. Ba fa dukan sai ba, a'a, kawai shi hannun mu'jiza. Ka ga lura, ka san ma irin yanzu ko da ma ba a ma cikin mu ne, wani zai iya ma haka ya ce ko gaban Yakubu yayan ne ma ya zaburo ko a ce sai malam Yakubu ya ce a haba akar magana dan jira mana, ai magana yake ko in shi ne mai da gaskiya sai ka jira ka gani, in kuma kai ne. To daga hakan ma kawai shi kenan faqada alai, sai ya mutu. To wannan ba sai aka ce a Musa ya kisan kai, dan ta'adda ne, ai kaza kaza. Wannan kisan waye shi? Yanzu lokacin da manzon Allah ya yabi kasa ya watsa ta shiga idan runduna guda, kowa ta ɗimauta shi, kowa akwai inda wani kunne ta shiga, wani ido, wani hanci, wani cikin baki. Ka gani? To yanzu wannan waye ya yi wannan aikin? Ai Allah ne. To wa ma ramaita idh ramaita ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shi ma na Musa haka, wa ma darabta idh darabta, lura, walakin Allah daraba. Ba dukan da kai ba kai ba, alhali ma Annabi Musa ba duka ya ba, a kawai dakatar da shi dan jira mana. An lura ya yi wu. An taɓa irin wannan wata rana a Kaduna da malam Turi yana ta'alim lokacin waƙiyan, na ga wata waƙiya ce da aka yi, ko waƙiyar ma lokacin waƙiya ne da aka gwabza. Wani mutum yana jin haushin wani buraza sissa da ya aura, shi wancan mutumin yana son ta ba ne. To idan wata ce ga ɗan shi a take so za ta aura. An lura? To da an biyo zuga zuwa a yaƙi yan uwa shi shigo ciki, in ya zo ba wanda yake zaɓa ya daga sai wannan ɗan uwan, in ya zo bai da abun duka wannan ɗan uwan. To an zo ta alimar ta sai malam Ture ce to ɗan da nan kusa da ni. Kawai sai ga yan waƙi a gwanzo. Oh, wannan mutumin sai ya rugo zai zo wannan ya kama wannan da duka.
Kamar bayan da littafin da yake a gaba haka yake a hannun Malam Turi. Yana ganin sa kawai sai ya damƙo shi haka, sai ya jawo shi, sai ya ajiye hannunsa kusa da shi, ya dafe shi, sai ya ci gaba kuma da ta'alim. Gwarzo ne ya kawo hari ba ƙaƙƙar ba, amma ya haro wannan ɗan uwa aka carba aka kama hannunsa, sai aka zagayo da shi haka, sai aka ɗan zaunar da shi, aka dafe shi, aka ci gaba kuma da ta'alim. Ka gani, an riƙe shi riƙon hannun dama, ko an riƙe shi riƙon da ya san cewa eh, wannan riƙon ba na mutum ba ne. Wa ma akansa isa akansa walakin Allah akaza. Waye wannan? Muhammad Mahmud Turi. Allah ya gara masa lafiya, ya gaggauta kwato mana shi daga hannun munafukan azzalimai. To ka gani, to Allah yana da irin wannan baiwan ga bayinsa da ya zaba yayi aiki da su domin a gane yaya suke. To saboda haka Musa daga dan taba wannan sai ya mutu. To shine Fir'auna yake man gori wai wa fa'alta fa'ala takallati, ka aikata ka aikata da ka aikata. A gani ko ka abin nan, wa anta minal kafiri. A gani ko kana daga cikin butulu. Me butulin da yayi? Wa fa'alta fa'ala takallati min qatalil qibti wa anta minal kafirin bi ni'mati allati asbaghtuha alayka. Ka kafirce duk ni'imomin da nema, yau kai ne kawai gari wai zaka kashe mun mabiyi, in ji Fir'auna. Na riƙe ka a gida, na ci da kai, na sha da kai, har su qatalta ahada atba'i, ta inda har kai ne wai kake kashe ɗaya daga cikin mabiyana. To da ya gama faɗin wannan magana, qala Musa, sai Annabi Musa ya bashi amsa. To ita ce ayar da muka tashi yau. Yace fa'altuha idan, ai wannan na aikata ta ne daidai wannan lokacin din da na aikata ta, ai alqatal idan wa ana min ad-dallina an tariqika, ni batacce ne akan hanyarka, ma'ana ban yarda da hanyarka ba. An lura lokacin da na aikata ta, kuma wannan sirrin Allah yana ba duk wanda bai yarda da hanyarka ba. An lura yanzu wannan mai karfa ba ne ba da ya zo, amma da Malam Turi ya dafe shi ya dafu. Me yasa ya dafu? Ƙarfin Allah ne. To Allah wa yake sa ƙarfinsa ya dafa masa? An lura yau a ƙa'ida wannan abin da ne baya kisa, amma saboda bana biyayyarka, shi Allah kaɗai san sirrin da ya sa tattare da ni ya zama daga tunkuɗa muradin Allah, shi kuma sai kai. Saboda haka ba ni ne ne kisa ba, alal aƙalla. Ka gani ko? To shine sai ke cewa wa ana min ad-dallina, ina daga cikin dallina, na kauce hanyarka. Ina mutanen da suke cewa Allah ne ya ce da manzon Allah wa wajadaka dallan fadaka, ya same ka batacce sai shirye da kai. Wannan dalalar ta Musa ita ya kamata su dora sai adala. Dallan fahadaka, an lura na same ka ba ka saba da al'adun mutanenka na banza, kana taka na daban, ka zama shazzi a al'ummarka, sai kawai muka baka annabta. An lura haka nan ballan fahadaka, kana research kai yanzu a yamu rayuwar nan da ake a cikin Qurayshawa, inda tashi aure wa zan samu na aura, sai muka haɗa ka da Khadija, shi ma fahadaka tana ɗauka. Wajadaka ailan fa agana ka har wala bil malik muka same ka kana marashin abin hannu, muka wadata ka da Khadija salamullahi alaiha. Alam yajidika yatiman fa awaka ila Abi Talib, nan ma haka ake gawa. Ba mu same ka maraya ba, muka tattaro ka zuwa ga Abi Talib, ya ma rikon da ba wani uba da yake wa ɗansa. Ka gani ko? To kaga irin wayannan kenan. To saboda haka sai ya zamo Annabi Musa salamullahi alai sai bai Fir'auna amsa irin wannan cewa yau waje ana kuntu mina wa ana min ad-dallina an tariqika, ay lam akum a'tarifu bi tariqatika, ni ban yi itirafin cewa hanyar ka daidai bace ba. To shi yasa wanda na yarda da hanyarsa shine ya taimake ni akan abin da ya faru. Walastu kafiran bi ni'matika, kuma ba wai na butulcewa ni'imar ka bace ba kama za'amta, kamar yadda kake cewa ka min ni'ima. Yace baka da wata ni'ima. Ka gani ko? Da hakan ta faru, fa farartu minkum, sai na ja jikina na bar wajen ku. Fa farartu minkum ma'ana na gudu daga cikin ku. Lamma khiftukum, lokacin da na shiga shayinku, ba dan tsoro ba, saboda halin tsaro. Fa farartu minkum lamma khiftukum, sai na janye jikina daga ku lokacin da na ji tsoron ku. An lura an taf'alu an taqtuluni qisasan, kar ku ce za ku yi min qisasi an nafsu bin nafs. An lura alhalin ni ba ni ne ba. In qisasi za su yi na adalci, me ya kamata a yi? Shi ma sai a ture shi a ce dalla matsanan gafara, shikenan. In suna ce Allah An lura ko kuma ce jajiki kawai. Ai kisasin yayi, ai haka yawa wancan ma. Duk da shi hannunsa ma bai je jikinsa ba. To amma sun suka tashi ya za su yi? Sai su ɗauko makamai su sare shi. Haka yayi da makami yawwa. To in kisasi za a yi na gaskiya ka za a yi. Amirul Mu'minin alaihi salam lokacin da Ibn Muljam la'anatullahi alaihi ya sare shi, kaga ai ca yayi a ajiye shi, ana dukan sa ce a ka ku dake shi, kuma ku samu shi yayi nasa, kuma kuna samun naku a jikinsa. Almajiran Imam Ali ba da yayansa, in kuka dake shi kuma ai duka na yi. To in kai duka kai ma Allah ya ajiye. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Ku jira, ku je ku ajiye min shi ba a wulakantaccen guri ba, kada wajen kwanansa ya gaza da naku, kada abincin da zai ci ya gaza ya naku a kyau da daɗi. In na tashi ni na san yadda zan masa. In kuma na yi shahada ga takobinsa na sara ɗaya min da ita, kuma ku min sara ɗaya da ita a daidai inda ya sara. Kuma haka aka yi. Imam Ali da ya shahada sara ɗaya yawa Imam Ali da takobi, sara ɗaya aka yi masa kuma ya wadatar. Kun lura, kaga kisasi kenan na manzon Allah, kisasi na iyalan gidan annabi. To yanayin yadda mutum yin aka ce wai ya yi kaza, akwai wani mutum ya taba zuwa wajen Imam Ali alaihi salatu wasalam. Ina jin wannan haka take, na manta hakika ne, amma dai kaman shi ma da Imam Ali ne akai, ko wani daga cikin a'imma. Wani ya ce wai ya yi mafarki ya ga wani yana zina da yarsa. Kun lura, wani ɗan rigima ne kawai. Ka kamar mu yanzu da ake nema da alaƙa kai, kawai mutum ya kai ƙarar ka ya ce mafarki kana ya ganka da yarsa kuna mu'amalan namiji da na mace, ya kai alƙali. Haka wani ya rugo ka Imam Ali, kuma ba zan yadda ba. Sai Imam Ali ya ce to ba ma'ala. Da rana ta nan tsaya sai ce to a samu mana bulala kai masa kisasi. Aka samu bulala, ya ce wani koma can, ya koma daga ɓangaren rana ya tsaya, shi kuma yana munna bulala ma a rana zai mai ya wahala. Da ya tsaya ya duba ya ce to ga inuwarsa nan zane ta. Kun lura, zane inuwarsa. Sai ya daina magana. To haka ne shine abin da ya shafi hukuncin ka. Ka ce mafarki kai ko kai mafarki gaske ne? Ce a to in za ka yi kisasi amma inuwarsa za ka yi wa, kai kuma tsaya daidai yadda inuwar ka ta goce ya zane ta. Ko ku lura ba? To kaga sai zama da ya amma ina kawo mana ne misali. Annabi Musa salamullahi alaihi inda ya san su ba mahaukata ba ne, tsoron haukansa ya ji. To tsoron me ya ji? Kas ka a kashe shi ko kuma tsoron kasi ka tobara? Tsoron kasi ka tobara da sunan kisasi. Shi ma sai ya ja jiki ya ba su waje. To shine abin da yake ba su labari a nan. Na san dai kila an fahimci me nake so na ce ana. To sai ke cewa fa faradtu minkum lamma khiftukum, abin nan an taqatulani qisasan lil qibdi, qisasi akan qibdi, alhalin ba ni ne na kashe shi ba. Fa wahaba li rabbi hukuma, kuma sai Allah ya ban annabta. Ina barin ku sai ma Allah ya ban annabta. Da lokacin da yana nan ma ba ma an ba shi annabta ba, amma dai sun san shi na daban ne, kuma bai yarda da ɗabi'un banza ba, kuma mai tsarki ya taso, lafiyayyen bawa na Allah. Yanzu ya ce masa Allah, yanzu ya ce masa Allah. To kawai ku sai ya ce sai Allah ma ya bani ma annabta, yanzu ma na ma zama annabi. Ka gani ko? Kuma waja'alani minal mursalin, bayan ma annabta kuma sai ya sanya na zama mursali. Ni annabi ne kuma ni dan sako ne, an aiko ni in faɗi sako zuwa ga bayi. Bayan kuma da aka ce in gaya sako har da kai ranka ya daɗe Fir'auna ya yi gidan mu ni din. Lura shi ne sai ya zama tana cewa waja'alani minal mursalina, ai wa habali abin da ya shafi hukuman. An lura yake cewa yawwa siltatan an naɗa ni, an bani sarauta, amma wata iri? Annabta shi ne siltatan, an bani annabta wa hukumatan, kuma an bani hukuma ma a nuna ma'ana ita ce ita kuma risala. Shi yana annabi sarki yake, da aka ba shi risala to ya zama sarkin yanka. Haka shi ne daidai ko? In aka ce sarkin wuka, sarkin wuka ake ce masa ba na gargajiya, sarkin yanka ko? To kaga shine mai kila zai ce faɗa ya hukunci a kawo ma hukunci ya kaza da kaza, amma da yana zaune da shi kaɗai ba abin da ya shafi. To shine to sai ke ce mana waja'alani minal mursalin, ya sanya daga cikin yan sakonsa nabiyan wa tilka at-tarbiyya. Yace ita kuma waccan tarbiyya da kace alam nurabbika fina walidan, Wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. To shi yake cewa wa tilka ni'ima, waccan ni'ima kuma tamunnuha alayya, wadda kake mun gorinta. An lura da sai ce laysat ni'imatan, ana takadirin wannan a tsakani, ba ni'ima bace. Saboda me nace ba ni'ima bace? An abatta bani Isra'il, ka kuntata bani Isra'il, ka bautar da bani Isra'ila. Yanzu misali kamar yanzu a halin da ake ciki ko su sai hafizahullah, ai na sai karatu na boko makaranta waye? A lokacin waye yake biyan kuɗin makaranta? Waye ke ci da ɗalibai? Waye ke musu littattafai? Waye ke ba su sutura da sa? Alam nurabbika fina walidan. Daidai yake su faɗa sai da haka a ci a sha a karatu, sai ya miƙe ce shi bai yadda da su a matsayin shugabanninsa ba, shi nan ɗan tawaye ne. Allahumma salli ala Muhammad wa ya ce alam nurabbika fina walidan, ba muka riƙe ka ba kana matashi yaron ka aka girma, yanzu ka yi kaurin wuya, Ibrahim Zakzaki, mu za ka tawaye. To shi ne shi kuma ya ce musu wa tilka ni'matun tamunnuha alayya laysat ni'matun an abattum ahli Najeriya. Wannan ni'ima a banza take a wajena, tunda ni kaɗai ku ci da 'yan ƙasan man gaba ɗaya, ku mai sutura gaba ɗaya, ku samu musu da wuta a makarantunsu, ku sai musu littattafai, ku yi waye. Amma dan kun ware mu kaɗai, kuna da wani target akan mu bauta muku, to ba za a yi din ba. Wannan ni'ima ba ni'ima mace a wajen dan Allah. Wannan ai darasi ne, ba wai na malam Zakzaki din ba, in ce na Malam Musa ne, ce wai na Annabi Musa. Kun lura ga dukkan wani malami da idan azzalumai suka zagaya sai kai masa buhuna na shinkafa da na masara da na dawa da gwangwanayen madaru da buhunan siga aka kai gidansa, sai ce eh lalle adala gwamnati ce. Talakawa kuma suna nan suna ta fama ba su da abinci, amma ya yarda ni'ima ce. To Allah gafarta mana, ga sunnar Annabi Musa. Fir'auna ya masa gorin ya rayu a wajensa bagas. Kamar yanzu duk wani malamin da ya ce zai yi gwagwarmaya, gwamnati sai ta ma gori ko ta bashi bil. Allah gafarta mana, ka san gidanka Abuja yake, ma zan kuɗin nefa duk shekara ga bil, ruwan famfo duk shekara ga bil, Allah gafarta mana, ana biya ne kaza kaza kaza. Shiru sai malam ya garau ya ce dama haka ne, ya ce Allah ba ku haƙuri. An lura? To amma in na gaske ne ya ce to wannan ni'imar banzar ku da ku wannan abin da kuka ciyar da ni din, ai haƙƙin ku yi wa ta ƙasan man gaba ɗaya, ba za a biya ku ba. Yana daga cikin haƙƙi na Allah ne ya kwata kuma dan kuma wannan ba zan bi ku ba sai dai in kun wa duk ƴan ƙasa gaba ɗaya, sai ya sami izza. Amma da an kawo masa sai ya kulub. Kwanaki mun yi magana malaman da wani suka yi bore wani lokaci, ko me za a yi, ko wani bako ne za a yi. Malam Ibrahim, na san lokacin kuna nan kuma dai duk muna ƙasa ƙasa sosai sosai. Lokacin da aka ce za a bai bakon wani kirista ne mai wa'azi, wanda in ya zo yana tada madaddu, ga babana shi ma a waje kakan kowa ko a nan garin ba an yi yunkuri ba, su Malam Umar Sani suka jagoranci an maza har wani zanga-zanga haka, zanga-zanga a nan garin, an muka je aka tanga da zagayawa misali akan zuwansa. To a ire-iren waɗannan abubuwan da ina jin aka tara malaman ƙasar aka ce musu ai kuɗin da ake baku duk wata Isra'ila take aiko da shi. Manyan su aka wara aka ce da ai ba lokacin ka san baban gida ne ko abin da ake baku ai Isra'ila take turo da shi. Masallatan ma da ake kan tsama muku ɗin nan duk Isra'ila take gina abinta. Masallaci ginin Isra'ila, wane ne ginin Allah? Akwai idea da nan da wani ma Allah ya ga ya ce ka lura da masallatai, alamu duk masallacin da ya gani da wata da tauraruwa, to shine alamun na Isra'ila ne. Ba ana hasumaya ba a saman da ana yin hoton tauraro da wata, duk wanda ba Allahu Muhammad ka gani ba to masallacin Isra'ila ne, kuma tambarin lamba America da Isra'ila ne shi wannan tauraron da wata da ake sa. Duk masallacin da ya gan shi a haka, ko a ƙauye ne ko a birni ne, to ginin Isra'ila ne, kuma tana ganewa, kuma dole a ɗora musu wannan ɗan ma. Kun gani wa jama'a?
To kaga irin waɗannan abubuwan duk da ake shine Fir'auna yawan Musa. In mun dawo da shi nan ƙasa, shine gwamnatin Najeriya za ta iya wa Malam Zakzaky gori da shi. To su shi kuma ba kansa ya damu da shi ba, ya damu da al'umma ne, a yi adalci. Abin da malaman ƙasar nan wasunsu suka rasa, wasunsu suka rasa, suka susuce. In dai an ba su sun ci sun ƙoshi, sun je an ba su kwali sun buɗe sun ga rafas a ciki, sai su ɗauko su zo su saka a ƙarƙashin gado. Da ka ɗaga fili a sai da wani ya ɗaga gida ya je ya karma kallawa ya sai ana gaba da mana ayan dukiya na hannun malamai. Malumai dai an sai musu imani, ba abin da za su iya ce akan addini. Ma abucin addini kuma in ya tashi ta ƙarya, ai kafiri ne, ai wane ne, annabi ya ce ba jihadi bayan sa an kulle alfitinatu na'imatu la'ana Allahu man aiqadha, alhali shine fitinan. An tashi ko an tashi shi daga bacci ya zo ya wa'azi ya ce gai fitina bacci dake Allah ya tsine wanda ya tashi. To shine fitinan, ka tashi daga bacci ka ce a dawo abu gani ko. To wannan muna shi abin da ya shafi kamar wata rana ina karanta wani littafi na Sayyid Khamenei farko da usulin abin da ya shafi Imam Khomeini, duk da akwai kowanne Mujaddid Wali da mujaddid, na dan manta suna lato guda biyu ne girman kusan ɗaya da Nasir Qa'id da na Imam Khomeini. Da ya ce falsafar da Imam Khomeini ya ce menene dalilin da yasa Allah yake yawan kawo mana tarihin Annabi Musa a cikin Qur'ani, gwagwarmayar Musa da Fir'auna? Saboda kowane zamani bai rabuwa da Fir'auna, to wajibi ne a samu Musa, kuma dole ne a samu atba'u Fir'auna da kuma atba'u Musa. To sai su karanta tarihin Musa su ɗauki darasi. To ga daga cikin darsa har da ɗan abin sawa a baki, an magori ya ce a banza da aimar da ba aimar ba duk ɗaya, tunda an azabtar da al'umma, an abbata Bani Isra'il lokacin su ne abin da ya shafi a su mutanen ƙwarai cikin su kuma Annabi Musa ya taso. Shi kuma Fir'auna akwai bambancin kabila, shi abin nan baki bide ne. An lura sai ya zama tana cewa a kabilance, kamar yanzu dai a ce me amfanin ka ba malamai wasu abubuwan a ƙasar nan tunda ka azabtar da 'yan arewa ja gaba. Ko in mutum da gaske yana da kishi, kaga wannan abin na Annabi Musa akwai kishin ƙasa, akwai kishin ƙabila, akwai kishin addini. Abin da yanzu wasu suka rasa, ba su da kishin ƙasa, ba su da kishin ƙabilar su, ba su da kishin addinin su. Kusan yanzu inda suke raye kalilan ne, kamar yadda shi kansa jagaba ai farkon hawansa akwai wani aiki da muka sa wani abu ko ya ce a dukkanin yan arewa ba wanda ya kawo masa issues abin da ya shafi matsalolin talakawan arewa sai na ƙashin kansa, kansa kawai ya sani. In shi ya samu tsaf. To gashi na Musa yana karanta mana darasi dan kamun a banza. To haka kowane malami ya kamata ya zama, dan azzalumai sun tara maka sun maka goma ta tsiya, dan ta tsiya ce. To ka watsa musu tsiyarsu, ka ce ka ƙara gamo wani abu, in dai dan wannan ne Allah zan bi ku yi wa sauran talakawa in ba munafunci ba ne. Sai ku lallabo zubu zubu da dan wani abu ku zo ku ya ce ba za a bi ku ba. To wannan alal akalla dai shi ma darasi ne za mu ɗauka a ciki. Annabi Musa makaranta ce mai zaman kanta ta kowane janibi, gwagwarmaya da fir'aunoni, gwagwarmaya da kufur wilaya. Aka gani ko? To shine da sai ke cewa lastin ne laysat ni'ima, ba ni'ima bace ba, wa inna ma hiya khilafun ni'ima, sabanin ni'ima ce. An abbatta bani Isra'ila, tunda ka azabtar ka bautar da bani Isra'ila, ka mai da su bayi. Kamar yanzu yan arewa ai kaga bayi aka mai da su. Yanzu yan arewa a Najeriya bayi ne. To kamata ya duk wani babba sarki ne shi a ce ba mu ka mai da kai kan kujerar ka ba, sai ni'imar da muka yi mai da kai kujera an tumɓuke kai yanzu mun dawo da kai. Sai ce wannan ai ba ni'ima bace inda gaske ne shi. Saboda me? An cutar da yan arewa, mu a sakawa yan arewa ma da su yi fitsari. Ai wannan wata magana ce mai ma'ana a wasa ko? Don aka yi ma gori sarki an da kai kan kujera, sai ka faɗa wa azzalumai haka, ka ce a sakawa yan arewa ma da su yi fitsari daidai yadda ake so. Idan malam kake kai ma an sauke ka da ba kai ne kwamandan kaza ba, yanzu mun dawo da kai. Sai ka ce wannan a banza kwamandancin da kuma ba a sakawa yan arewa mara a ƙarƙashin koyarwar Musa. Amma za su iya? Ina ina an lura. To shine. To saboda haka Shine abin da yake kawa an abbata bani ai yake ce masa bani Isra'ila ittakattahum abidan, ka ɗauke su bayi, taqtulu auladahum, kana kashe ma ƴaƴansu maza, ƴaƴansu, mimma alja'ata ummi, wanda wannan kashe-kashen naka shi ya jawo ya karkatar da babanmu ila an taqadhifani fil nili. Kisan ƴaƴan bani Isra'ila da kai shi ya jawo har babata ta zaɓi gara ta jefa ni a cikin Nili, kogi, kamar za a ce teku. Wannan ni'ima ce? Wa ya jawo? Uwa da ɗanta ta haƙura saboda sharrinka ta saka ni a kutu, aka saka ni a ruwa. Wannan ni'ima ce? Ya kawo wannan batu shu kawai Fir'auna ya gane ashe bai da falsafa, bai da wayo, ya caje masa ƙwaƙwalwa tsaf. To bari mu ji. Sai yake ce masa qala fir'aunu, sai fir'aunu yanzu an gama da kwakwalwarsa ko, sai ya ce wa ma rabbul alamin, saboda da wulakanci dan dan iska ne, bai ce wa man rabb waye, a wa ma menene ghairar aqil, menene rabbul alamin kuma. Kun lura, wa ma maimakon ya ce wa man rabbul alamin, saboda wulakanci ka azalimai ba su da mutunci, azalimai ba su da mutunci. Wai wa ma rabbul menene kuma rabbul alamin? Haka Annabi Musa da sai ya jawo shi ya ce menene ma iye lalle wannan mutumin ba ma wa ba. Yanzu aka ga wani babban mutum aka ce ya faɗi wata magana, ko ka ce masa ai sarki wani ne, ce menene kuma sarki? Ai kaga wannan tahqiri ne, wulakanci ne. To haka Fir'auna wai sai ya buɗe baki ce da Musa ma rabbul alamin, ma huwa haqiqatu, menene haqiqanin rabbul alamin? Qala Musa, sai Musa ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinina bi shay'in fa hadha awla al ashya min al yaqin. In kuna tantancewa da wani abu da za ku gane Ubangiji, ya ce to ubangijin da ya halicci sammai bakwai da ƙasai, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin sama da ƙasa, ubangijin wannan da ya samar da su, in kuntum muqinina, in kuna kun yadda yin su akai, in dai kun yadda yin su akai, kuna da yaƙini, to ubangijin da ya su shine ya aiko ni wajen lura, shine rabbul alamina. Kaga man ya kamata Fir'auna ya ce, amma saboda wulakanci. To ku lura haka azalimai kuma ko yanzu suke, za su iya duk wata magana ka sani akan addini za su iya maka, a gani ne ko me za su iya ga kana ganin da daraja. Kaga wannan Ubangiji ne ma, ba mamaki ba ne wani azalimi ya sami ka ce menene Fatima ta Zahra kuma, ko menene Mahdi, ba wane ne ba ko waye, a'a maye Mahdi, maye Fatima, duk azalimai za su iya gaya ma. Haka nan kuma wanda yake da tahqiri akan al'amari, ko ba ku lura ba. To shine, to sai yake cewa in kuntum muqinina bi shay'in, in dai kuna da yaƙini da wani abu, ai suna da yaƙinin sama yin ta akai kuma sun san ba su ba ne, suna da yaƙinin ƙasa yin ta akai daga ta ɗaya zuwa ta bakwai kuma ba su suka yi ba, kuma abin da yake tsakanin sama da ƙasa sun san su ma har tana daga cikin abin, kuma ba sun san yin sa akai kuma ba su suka yi ba, kuma cikin su ba wanda ya kansa. To wannan nake ne, in ji Musa. Ka gani ko? Sai yake cewa a abin nan, sai Fir'auna ya kuma cewa qala fir'aunu liman haulahu, Fir'auna sai yake yawa kabinan ɗinsa, ‘yan fadarsa, sai ya ce ala tastami'un, ina fatan kuna jin wannan mutumin, kuna jin abin da yake faɗa ko? In ji Fir'auna fa, ina fatan kuna jin wannan mutumin. Ka gani ko? Wa huwa yajibuni ana as'aluhu an haqiqati ilahihi, ina tambayar sa me haƙiƙanin ubangijinsa. Wa huwa yajibuni an atharihi, wa yake ban labarin kuma wani alamomi haƙiƙani za ga mana. Ku duba ku gani ba, ina tambayar sa akan haƙiƙanin Ubangiji, yana ban labarin atharihi. Daga cikin wannan idean ne da yake shi azalimi yana jeho ƙwallo ne saboda ya san za ta yi amfani ko baran madade. Daga cikin wannan idean ne ya almajiran Musa ma suka ɗauka, suka ce masa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, ba za mu yi imani daga sai mun ga Allah nan ga daga mu fa, ba mu yarda duk alamun da kake faɗa. To daga Fir'auna suka ɗauki wannan falsafar. Dalilin da ya jawo shi ko Musa da ya je in munajati da Ubangiji ya ce rabbi arini anzuru ilayka, yadda da ni in ganka, ban in ga fuskar ka, ya kake, dogo ne kai ko gajere, ka kaura kake, fari ne ko baki, ya gashin ka yake, ya bakin ka yake, ya idan ka yake, ya kunnen ka yake, ya Allah dan ƙyale ni in ganka. Allah ya ce masa lan tarani.
Adawatin nafai al'abadi aka suke kawowa. Duk da malaman Arabiya sun ɗan kakkawo kaman abin da ya shafi ya yake da suna mai littafin magunan Labib ya kawo wasu magunguna da cewa wannan ba ta zama abadiya kusan lama. To amma dan in kesa abin da ake nufi, ba za ka taɓa gani na ba fi duniya wallahi kire in ga muku duniya da lahira anan Musa ba zai ga Allah ba, lan tarani. Da masu hikimar korewa cewa ma ba abadiya ba ce, saboda sun ce za a ga Allah ai a lahira ko yawwa. To da nan ɗin da can ɗin duk ɗaya ne, inda ka rayu a nan haka za ka rayu a can. An lura? Kuma sau da yawa mukan kawo misali, me damuwa ka dan baka ga Allah ba ga da ga, alhalin kai ma baka ganin ka. Yanzu ba ga Uzairu yana magana ba, ni ma ban taɓa ganin Uzairu ba, kuma ba ku taɓa ganin sa ba. Kun dai ga jiki jaka da Allah ya saka Uzairu, kuma duk cikin mun nan ba wanda ya taɓa ganin kowa. Jakukuna ne Allah ya yi, kawai labari kake ji. Idan aka ce na yi shahada, ai an zare ran wannan jaka ba ta nan, me yasa ba ta muku magana? Ai Uzairin ya tafi, jaka ya ba muku, ba ku taɓa ganin sa, bai taɓa ganin ku ba. To yanzu Allah, kai da baka taɓa ganin kanka ba, baka taɓa ganin babanka ba da babanka ba, kuma za ka taɓa ganin su ba, ba kuma za ka taɓa ganin ka ba, za ka yi magana kai ma ka ji, amma baka san ya kake ba. Jakar dai da aka yi aka saka ka ita ce fara ce, balarabiya ce, ta tura ce, ya gajere ne, dogo ne, aka yi jakar aka saka ka, iyakacin ka ganin wannan jakar, kai ta wanke ta kana bautar ta, saboda kana ciki, ka tabbata kana ciki. Amma da an zare ka sai ya zamo dama ka iya ganin jakar gefe. In aka zare ran ka fita, za ka ga jaka kuma kai ɗin lokaci guda har wala ba ka ganka ba. Ka fita ka ga jakar kuma kai baka ganka ba, kuma ka tabbata eh baka ciki, saboda ga nan kana ganin ta a gefe. To me akwai matsala a nan dan ba a ga Allah ba? To amma da yake ƙarancin falsafa sai suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. In ni ne Musa lokacin sai in ji in ce ni ma ba zan yarda da wannan magana ta ku ba sai kun fara nuna mun ku, fara nuna mun kai kana ina. In ya nuna ma jikin sai ya ce wannan jiki ne, kai din da kake magana nake so na gani, sannan ni ma in ƙoƙarin ka gani, ni da nake magana ba jiki ba. Sai ya garau ya ce ah, to ai me yana gwada ba ni kenan? A gani muna magana eh. To shi ma Allah bil athar ɗin nan ya ce lan tarani. To ko da yi Isra'i da Mi'raji da manzo Allah an ce subhanallazi asra bi abdihi min al masjidil harami ila al masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu haqiqatana. Haka aya take ko? Haka aya take, linuriyahu haqiqatana, haka dai haka ta zo. Na'am, linuriyahu me min ayat, aga athar din kenan. Shi ma athar ya gano Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka kuma duk ruwa ƴaƴan gidan manzon Allah suka faɗa. An lura? To haka haka Allah al'athar ake gani ya fassara. Shi yasa wasu suke cewa tunda athar ɗin nan su ne alaman Allah, wani ilimin aka kwana aka kwana sai a ce to haka ma komai ma Allah ne kenan. Kun lura? A ƙarƙashin athar ɗin nan sun yi kuskure, amma a ƙarƙashin adabu ba sun yi kure. A ƙarƙashin athar a ce komai Allah ne ba a yi kuskure ba. A ƙarƙashin adab a ce komai Allah ne an yi kuskure. Kun lura da wannan magana? To shi ne, tunda ba a ganin ka ba a ganin Allah. To bari in ƙyale mu a nan gurin ko din wannan wata makarantar ce na shiga, kada a ce mu sa littafi a kan wannan ɓangaren. A ba za mu sa wannan, ai ba a yin sa a media wannan. Ina sai a ɗaki ɗaki matan ciki, yawwa, iya yan aje su kenan. Ka gama kuma ka ba da textbook ɗin a nan wajen malam, ba za ka zo da shi ba, iya na ƙwaƙwalwarka ka zo ka ba kuma a wajen mutane ce ka zare. An lura? To shi ne, saboda haka bari mu wuce, ku yi haƙuri jama'a. Shi irin wannan karatun ne dole sai an ɗan yi abin da zai zamo ya jawo hankali. Wa huwa yujibuni an athari, ina tambayar sa kan haƙiƙanin ubangijinsa, yana mun amsa da wani alamu. Mu ba alamu muke nema ba, in ji Fir'auna. Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Sai Musa ya ƙara gabza masa, ya ce ubangijin nan na ku da yayi ku, yayi iyayenku da suka gabata, wa huwa khaliqukum ajma'in, shine mahalicin ku gaba ɗaya. Qala fir'aunu ghaizan wa buhutan. Fir'aunu nan ma sai ya ƙara faɗa ghaizan, ya cika da fushi, ya burin ƙasa, Wa buhutan, da kuma kire zai jefi Musa da abin da bai da shi. Min jawabi Musa, a cikin akan jawabin da Musa ya ce masa inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Hakika wannan annabin naku mahaukacin annabi aka aiko muku, ku kuma ɗauka hankali yake na mutanen sa, ku kuma an jarabe ku da mahaukacin annabi. Ana ma magana hakikanin Ubangiji, kana wani ba mu kama kame, wai kama kame ne. An lura kamar irin abin da aka yi wa Malam Musa, ai Malam Sarki hafizahullah, ko Annabi Musa ne ya shiga baki sosai. To Musan Kano, Annabi Musan Kano ko Malam Sarki Sheikh Abdul Jabbar, ba haka suka yi ba? Sun ce kama kama yake. To ai kama kama shine karatun Alaji. An lura haka kuma abin da ya shafi batun da Fir'auna ya ce masa lamajnu, Malam Sarki ba sun ce masa mahaukaci ba, ba har da wani an kashe an auna ba. Me aka ba da amsa? Me aka ba da amsa? Lafiyar salau. Dan ma kada mai ba da sakamakon ce diya ɗare kuma hankali. Da za a auna su da ka sha mamaki, wanda suka kai shi a auna shi din wai bai da hankali Malam Sarki. To ala sunnati Musa, ala sunnati Muhammad Rasulullah, abin da yake gudana yake gudana. To wannan kenan. Sai yake cewa inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, hadda lamul qasam, ya ce billahi alladhi wannan annabin ku da aka aiko muku, ko kuma ku dace mahaukaci aka aiko muku. Da annaba ana turo masa hankali, amma wannan ne mahaukaci ne, in ji Fir'auna ya ce da Musa. Kuma Annabi Muhammadu ma an gaya masa haka. Li'annahu yaqulu ashiya, domin yana faɗin abubuwa, an lura, la haqiqata laha, wanda ba tabbas, hasaba za'amihi, iya kawai yankan duro yake yana faɗa abubuwa. Ƙala, sai Annabi Musa ya kuma da yanko diran ya kuma cewa ba ku gane ba rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma, ba ku gane ba rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin. Sai ya ce ga daɗi, rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma, ubangijin mahudan rana da mafaɗata da abin da yake tsakanin mahudan rana da mafaɗa. Kaga ya gwaje duniya gaba ɗaya. In kuntum taqiluna, in kuna aiki da hankali. Na ji ni mahaukaci ne. Raddi cikin sauƙi da hikima. In kuntum taqiluna, in dai ku masu hankali ne kuma kuna aiki da hankali, to wannan nake nufi. Ya musu raddi ba a ce mu kake zagi, sai muka sai sakala cikin hikima ya buge banzaye kuma ba ga in kuntum taqiluna, in dai ku masu aiki da hankali ne, to ga wanda nake nufi. Ka sai ce in kun yawwa, yake cewa ai in kuntum ista'amaltum aqalakum la alimtum zalika, in dai kuna amfani da hankali to za ku da kun gane haka. Qala Fir'aun, to yanzu Fir'aun ya kuma dawowa ba'ada an ajaza anil jawabi. Fir'aun bayan ya kasa magana, an kai shi duk an kai shi ƙarshe, shugaban shari'a kwamishin kenan ko, ya ce ya kasa amsawa, a tafi da yi gurgu. Jama'a, yanzu dai mun zo da malam Sarki ya kasa ba mu amsa, sai wasu kama kama yake, ya ma kasa buɗo gurin a littafi, saboda haka an kai shi gidan gyaran hali. Falanatullahi alal kadhibin, ƴaƴan kazamai. Kun lura? To wannan shine. To saboda haka sai Fir'auna nan baya an gama ya kasa yin magana, an kai shi kat, ya ce la in ittakhadhta ilahan ghairi ya Musa la aj'alannaka minal masjunina. Wallahi in ka riki wani ilahi ba ni ba, billahi ladhi zan saka ka a cikin gidan kurkuku. Musa ce shi nake me kurkuku kuma? An lura? In dai ka riki wani ilah ba ni ba, to wallahi zan kai ka gidan kurkuku. To haka ake Ganduje wa abin da ya shafi Malam Sarki. La in istakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka, ya Malam Sarki, la aj'alannaka minal masjun. Ya kai kurkuku ko bai kai shi ba? To yanzu ina Fir'auna yake? Sai magaji, sai magaji. Kamar yadda shi ma wancan Musa ai haka yayi zamani da fir'aunoni. Ita fir'aunun din sunan mulkin ne, sarki, kamar yadda kace sarki. An lura? Ba aka yi sarakuna ba. Yawwa, jiya ma ana so, yau ina an kusa a ƙara yin wani mako, ai sarki a ƙara sarki a ƙara sarki ko. To duk lokacin Musa su ne fir'auna, haka ya gwamna a ƙara gwamna. To haka kuma ya gaggada ya gaggada, kusan ma na ƙarshe da aka fafata ilimi a ruwa, magajin ubansa ya gada, ba haƙiƙanin ma wancan na asalin ba ne ba, aka ce ana kawowa. To shi ma suna ne na mulki. To Fir'auna Ganduje ya tafi, sai wanda ya gaje shi kuma mu gani.
Shi ma da hannunsa a cikin al'amarin abin da ya shafi malam sarki koko ya za a yi, shi ma zai dada Allah sarki daɗa. To yanzu abin da ake ciki kenan, shi kenan. Qala Musa yake annabi Musa yake qala Fir'aun ya ce la in takal qala Musa, sai annabi Musa ya ce masa a tafa al zalika, shin yanzu zaka iya aikata hakan na batun cewa ka kai ni gidan gurgu, walau ji tuka bi shay'in mubin, ko da na kawo maka hujjoji sarahatan a fili a buɗe? To ba mun zo da kai shari'a kwamishin ka kasa faɗa ba. Allura ko da nan zo maka da abubuwa a fili a bayyane, bi mu'jizatin mubinin wadihun. Qala fir'auna, sai fir'auna ya ce fa'ti bihi in kunta min as-sadiqina fi da'awaka, ka zo da hujjar taka in gaskiya kake faɗa a da'awarka. To za mu ji annan Musa ya kawo hujjar, da ya kawo hujjar wane natija fir'auna ya samu a ciki, me ya zama ƙarshen sa? To za mu gani su mana da suka ce a tara malamai, malam sarki ya kawo hujjoji. An lura bai kawo ba, sun ce ya kawo, kaga ba su yarda da ita ba. Sunnar ba suka ɗai baka fir'auna. Malam sarki yanzu yana gidan kurkuku. To har zuwa gaba kuma har za a zo daidai lokacin da Allah ta'ala zai masa hukuncin da yawa fir'auna, shi kuma a yi masa hukuncin da Allah ta'ala ya tabbatar akan Musa, kamar yadda yake gudana kuma akan abin nan walil am al'am bin Ifriqiya, Maulana Sharafuddin Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Duk wata hudar gwagwarmaya da ya taɓa ƙarƙashin jagorancin sai Zakzaki ne, albarkacin sa ne. Kuma mahaifin malam sarki din ma ya faɗa yi ko lokacin da aka ziyara kafin tawaiya, yake ce masa wannan aikin ka ne daman dan haka aka yi ka, in wani yayi ba kai ba kashe shi za a yi, in yayi ba da wilaya da kai ba irin taka har wala yau kai kaɗai kai aka dan haka aka yi ka, a bi ka a yi, in an baka kuma shikenan sai a bi shanin sarki. Yanzu ina yan tawaiya sun bi shanin sarki, sarki su nusu ko sarki wa duk sun bi su ma suna cikin rububi yanzu sun shige rububi ba batun addini. An ka haɗu da wanda ka sani a cikin ce kaga dai tunda muka bar malam Zakzaki ya ce mun lalace. An lura. To Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muke ji na wannan tarihi. Ba haka kawai Allah yake gaya mana ba, kamar yadda Imam Khomeini ya faɗa, tarihin Musa da Fir'aun ba haka kawai ake gaya mana ba, darasi ne a ciki kaco kaf na rayuwarmu, halin da muke ciki a yanzu da ma yan baya da har kuma ila yawmil qiyama. To saboda haka nan za mu yada zango sai in Allah ya kai mu satin sama kuma. A ma'a salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah.